Ni da laifi. Bani da laifi, bani da laifi, bani da laifi ko ta ko'ina. Duniya ta yi mun daban da saura.
Dr. Sani.
Lafiya kike shigo mun ofis haka, ai kike shigo mun ko sallama babu?
Wallahi Khadija ce ta yi aiki kuma aikin bai yiwu akwai matsala.
Idan ta zo ba mu iya haura. Eh, bani da laifi kan abin da ya faru kaina, ki sani. Abbanmu ne ya yi hukunci, ba a son raina ba ne, ki sani. Eh, Baba Asabe, ki fahimci halin yiwuwar ƙaddara. Allahu shi yake ƙaddara mana abu mai faru.
Ni baba, barka da hutawa.
Ikon Allah. Yau ke ce haka Asabe?
Malam, na ce ba, tunda wannan yaron kaga har yanzu ba mu san halin da yake ciki, kuma ba mu san inda yake ba. Kuma wannan yarinya ta kai munzulin da za a aurar da ita, ba za mu batta ta zama haka ba. A samu wani yaron a ɗaura mata aure da shi, tunda ta kai lokacin aurarwa.
To bari in gaya maki Asabe, in dai ina da rai ko rayuwar yarinyar nan za ta ƙare a nan cikin gidan nan, to ba zan bari ta auri wannan fitsararren yaron ba. Ina fatan kin ji.
Ban ji ba malam. Nan ma kaga ina bin ka da lalama, ai ba tsoron ka nake ji.
Zan gaya miki da kyau.
Wa alaikum assalam.
Waye ke kiranta?
In ji wane?
Ka ce ya shigo.
Na wuni.
Na wuni, Hajiya. Kaga abin da nake gaya maka ko? Allah shi kyauta.
Wane ne Umar ɗin a cikin?
Gashi.
Gashi nan. Eh, ni ne Umar, malam.
Masha Allah. Kun taɓa magana da Balaraba?
Eh, mun taɓa yin magana ita kwanakin baya.
Me ta gaya maka?
Eh, ta ce min akwai wanda ta aura.
Amma ta gaya maka cewa akwai wanda za ta aura, amma kuma kai baka gudun wulaƙanci mace ta ce ma akwai wanda za ta aura?
A'a, ko kaɗan malam.
Shi kenan, ku tashi ku je, zan neme ku.
Kai tsaya don uban babanka, ɗan ilu bisa kanka.
Kai baka isa ka hana ni neman Balaraba wallahi. Kuma baka isa kai min abin da Allah bai min ba. Kai waye, waye ɗan ilu? Ni aka ɗan ilu?
Kai. Daren ma sai sa.
Sai san ma sai sa.
Kyale mun wannan don uban baban shi. Ku sakin mun wannan. Riƙo mun wannan, ba ni shi nan.
Lali.
Ɗan ilu fa kwana biyu bai ci zalin ba fa.
Kada ka kashe shi.
Kada kashe shi.
Wa'innan ma duk 'yan wahala ne, ka gane. Sake su ba ni nan. Tashi ko in raba ka da wani sassa na jikinka. Uwarka ɗan shegiya. Kai. Yau fa ba su haɗu da fushin ɗan ilu ba fa. Ina zuwa. Ina zuwa kai. Daren marasa. Sai san ma sai sai. Ai, inda ba na ga wa'innan ɗan lawan, ka gane ko, in ma na shiga gidan nan ɗan ili, ka gane, ran shi ɓaci zai yi. Sai san ma sai sa. Mu je mu gulabe ko.
Eh, bani da laifi kan abin da ya faru kaina, ki sani.
A lafiya lau, lafiya lau. Ka riga ka yi shirin fita kasuwan ne? A to alhamdulillah, ni ma yanzu wanka kawai zan yi in fito. Yanzu yanzu nan insha Allah.
Eh, Baba Asabe, ki fahimci halin yiwuwar kaddara. Allahu shi
Amma kin san cewa wa'adin da na baki sati guda ne, sati ɗaya ya rage. Wallahi ki yi gaggawan fitar da wanda zaki aura. Kin ji abin da na gaya miki? Dan idan ba haka ba wallahi zan ɗauki matakin da duk na ga ya dace, kuma duk wanda na ga dama a raina shi ne zan zaɓa in aura miki, shine zai zama miji. Kin ji abin da na gaya miki ko? Wutan da gani.
Ya jarabce ki da mahaifiya irin Inna Asabe wannan jarrabawa.
Bani da laifi, bani da laifi, bani da laifi ko ta ko'ina. Duniya ta yi mun daban da saura. Na sani haka Rabbana ya tsara, ƙaddara idan
Ya ɗan bugu sosai. So da haka ki ɗan jira zuwa ɗan lokaci kaɗan, na san ba zai wani ɗauki lokaci ba. Zai tashi, in ya tashi ki zo da
Bilkisu, ki dan kula da shi, kin ji?
Mahaifiyata ta sani dinga kuka. Bani da laifi, bani da